Rayuwa tana daɗi, ashe ka ci duniya ɗan gata. Sannu sannu ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata. Gata kowa yana sinta, muna mutunta ta, gatan biri yana ɓata, ɗiyan shi ɗan gata. Ɗan gata, ɗan gata, baban shi ɗan gata, shi ɗan gata, ɗan gata. Komai na duniya fararre ne kuma ƙararre, wani na ga ya je da nisan kiwo an rufe ƙyaure, wani yayi farin ido wani yayi ja, wani na ga yayi kore. Kalli ɗan gata, ɗan gata.
Awal.
Ya aka yi?
Sannu sannu ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata.
Haba Awal. Ya kake abu sai ka ce ba ɗan musulmi ba. Ka shigo gida da fito.
Wai ke, dan Allah in tambaye ki mana. Ina ruwanki da rayuwata da zaki shiga min rayuwa? Ki abin da yake gabanki in abin da yake gabana ba.
To amma ai na ga kai ma ɗana ne.
Kin ga, ni ba ɗanki ba ne. Ki abin da yake gabanki in abin da yake gabana. Idan ko kika ce zaki ci gaba da sani a gaba, na rantse da Allah wata rana sai dai ki faɗi ki mutu. Wai ma in tambaye ki, nan ba gidan ubana ba ne? Idan ban abin da na ga dama a gidan ubana ba, gidan uban wa zan je in yi? Tambaye ki nake.
Kalli ɗan gata, ɗan gata.
Kai, hannu za ka zo kaman gaje kana tafiya akan hanya?
Amman gaje ka ɗin, me ka isa ka yi? Wai in ma tambaye ka mana tukuna, da ka ganni zan wuce, me ya kamata ka yi? Sai ka bani hanya. Saboda hanyar nan hanya ta ce, duk abin da na ga dama shi zan yi a hanyar nan. Bari in gaya ma, yanda ka san sarki idan yana sangayarsa a fadarsa, haka nake a hanya.
Kai dakatar Allah. Ka bar ganin ana cewa wai dan gata dan gata, ko gatan ne kai, ni na fi ka rashin mutunci. Na fi ka rashin mutunci, zan zabga ma rashin mutuncin da baka tunani. Mahaukaci kawai.
To wai kai me ka isa ka mun ne? Me za ka yi don girman Allah? Bari in tabbatar ma da cewa duk abin da za ka yi sai dai ka ji kai mahaukaci talaka. Wai hanni za ka kalla ka ce wai kana gaya wa magana? To na rantse da girman Allah, ina mai tabbatar ma da cewa idan ka zage ni ko bakar magana ka gaya min, wallahi sai dai ka kwana a gidanka so. Kuma ina mai tabbatar ma da cewa idan ka kuskura ka mun wani abu, wallahi sai dai ka kwana a bayan uwarka.
Ka kiyaye ƙarshen ka wallahi, ƙarshen ka ba zai taba kyau wannan yaron wallahi. Banza dabba kawai, mahaukaci.
Rayuwa tana daɗi, ashe ka ci duniya ɗan gata. Sannu sannu ɗan gata, ɗan gata.
Kai, kai, ba ka da lafiya ne? Yi waje, yi waje, yi waje.
Waje.
Wani irin yoji ina Alhaji Magaji yake?
Ba za ka ga alhajin ba, dan me za ka ga Alhaji ba gaya min ba? Ban sani ba ko alhajin ya gaya min za ka gan shi. Kawai ka shigo gidan mutane kai tsaye.
To yanzu da kake nan bukar ba ka ganin ba za ka bannin ga Alhaji Magajin ba kenan.
Ba za ka gan shi ba, an ki ka gan shi.
To idan na bar gidan nan Allah ya tsine min na ga Alhaji Magaji.
Ai ko za ka ɗige sai ka bar.
Kai, yaya?
Alhaji haka kawai.
Ya isa ka, ya isa, ya isa. Menene?
Alhaji haka kawai fa. Ya taho boy kai tsaye shigo gida ni da aiki na. Kuma na yi magana ya zo zai yi kokawa da ni. Ya ce kai zai gani, dan me zai ganka bai gaya mun ba, kuma kai baka gaya mun ba.
To kai awa ga mai dukiya Alhaji wajen ka na zo.
Waje na?
Eh.
Ku zo, ku zo nan, ku zo nan. Ba ne ka ƙyale shi mana.
Da kaga Alhaji fa da hannu ma yake nuna ka. Dan daba ne.
Ku zo nan.
Ya ka tsaya tsaya shi gaba gidanku ne.
To ka tsaya nan mana in wani zo shigo gidan kuma ba.
Gidanku ne. Ba zan tsaya ba, ina ruwanka da ni.
Ku zo nan.
Wawa kawai wanda bai san abin da yake. Ba rashin tarbiyya Alhaji nuna kai yake yi, nuna kai yake yi.
Ya isa. Zo nan. Ka ce waje na ka zo ko?
Eh Alhaji, Alhaji ƙara ɗanka na kawo ɗan gata.
Ƙara?
Eh.
Ta ɗana?
Eh. Yaron nan na to ina tafiya akan hanya.
Ya Alhaji Allah ya baka nasara.
Ƙara ɗan ta ka kawo?
Alhaji ɗan nan ina cikin fa tafiya a hanya fa ya zo ya same ni. Ya mangaje ni, ya neman magana, ya ci mutunci na, ya gaggaya wa iyayena magana. Ya nuna min ni ba ɗan mutunci ba ne. Kuma na kawo ƙara yanzu ne ka bi min hakkina domin ni kar in zo in marona ba a ce ni ban kyauta ba.
Kai. Iya bakinka. Ka ce ɗan gata ko? Shin ko a nan garin ka ji na biyu?
A.
To babu, shi kaɗai ne. Ɗan gatan ba na je ka na yi ka ba ne. Eh, ɗan gatan ne. Ƙaddara ce ka ɗauko ka ɗora wa kanka. Da hanya ta haɗa ku da ka ba shi wuri, sai ka wuce salin alin karatun yankan jaki. To sai ka tari gaban shi. Ai ko kun gumurzu, ai baka ji da daɗi ba, gashi ka zo da kanka ko?
Yanzu Alhaji, saboda na zo a bi min hakkina, an ci mutunci na ma, amma Alhaji kuma ba za ka bi min hakkina ba haka za ka faɗa.
Eh.
Kai ka taka sumar da kai in ban sumar ka ba Allah ya tsine mu.
Tsaya. A a a a. Kai da ka ta tsaya. Ai kun yi karan kaji ba daɗi. Ɗan da na haifa kun gabza da shi sai da ka ƙara sunan to iya bakinka. Kaji? Kaddara ce ka ɗora wa kanka kuma fita dai ka bar man gidana yanzu. Tsaya dakata dakata ina zuwa.
Ga duka na dake ni ka daka masifa.
Tsaya. Ai bana so abin yayi yawa.
To kai ai ba mai yawan rai ba ne ma. Da ke kan za ka yi
Ai
Dakan ni.
azumi.
na san akwai ɗan abin da ya ɗan taso maka.
Dakan ni. Bai da lafiya.
Ka san akwai abin da ya kawo ka ungwana.
Corona.
Matsayaci kaga an zaro kuɗi an daɗe ba a haɗu ba, babu a house, babu a gida.
Shikenan kama hanya kawai je ka abu.
Kai kada mu da aikin wata. Ni ma ba maula na zo ba, mutunci na na siyar.
A ƙarya kake, matsiyaci ne.
Allah. Wala mutunci na na siyar.
To kama hanya.
Ci ma zaune.
Ai babban ɓaci ne na ma wai mai gadi ne zai tare ni.
Dan maula ne kai, maula ka zo yi. Mu kuma Alhaji ba abin da za mu ce masa sai godiya, ya ba mu, ya ba 'ya'yanmu, matanmu, yi wa iyayenmu, kowa ma yi masa ike inda ta jikin mai fito.
Kai ka je kai ta gadi kuma bindiga ce ko ihu.
Ba abokin magana ka ba ne. Ka gane.
Ni dai kana.
Waɗannan wai ci ma zaunan da ake faɗi ƙarya ne?
A ba ƙarya ba ne.
To ai kaga irin ta.
An da ke shi ya zo an biya shi kuɗin duka.
Kai zo in nuna maka inda za a gyara, ina ka kirawo shi zo duba wannan.
Allah kai mana tsari da
Wai Farida, me yasa ne kwana biyun nan kike min wulaƙanci? Ki faɗa min in laifi na miki, kin ga sai na gyara ko?
Wallahi Kamal, ka fiye ƙorafi, ka fiye takura mutane, haba da Allah ta.
Farida, me kike cewa na fiye ƙorafi?
Eh mana, kai abu kankane sai ka ringa wa mutane ƙorafi. Haba.
Hi baby. Dan zo da Allah.
Yanzu na gane mana. Sai ki ce kin daina sona ne kawai.
Wai malam, me kake jira har yanzu baka tafi ba ne?
Amma Farida, a gaban ki yake faɗa min irin wannan maganganun, ba za ki kwaɓe shi ba?
Ai duk abin da yake faruwa laifin ki ne. Tunda ke ka bashi dama yake zuwa gurin. Look at this guy fa. Dube shi ba ko wanka baya ba.
Laifina kuma, ni wallahi ba laifina ba ne, shine ya biya na ce mutane sai ka ce cin gam.
Kin ga, kake damu. Ki banni da shi, na san me zan masa. Kin ji ko? Baby na. I love you so much. Allah.
Gata kowa yana sinta, Muna mutunta ta, gatan biri yana ɓata, ɗiyan shi ɗan gata.
Abokina, ya na ga jiran ka ɓace. Don Allah ka bani an san magana da nake faɗa ma, ba dai wacce yarinya bace dai ta ɓata maka rai.
Ai ka san duk duniya ba wacce ta isa ta bata mara sai ita.
Ɗan gata.
Suna cin ƙofar gida ita da ɗan gata. Kar ka ga irin cin mutuntun da suka yi.
Abokina, don Allah ka yafe. Ba fa laifinta ba ne, laifin wancan shashashen yaron ne. Kuma ka riga ka san ita ma fa da ƙuruci a cikin al'amuranta, don Allah ka yi haƙuri.
Ai na san da ƙuruciyar, shi yasa kaga duk abubuwan da take mun nake ɗaga mata ƙafa.
Yanzu ina take?
Suna cin ƙofar gida ita da ɗan gatan.
Iya kuɗi da Allah jira ni, jira min bari in je in same ta. Iya kuɗi bari in je.
Allah ya shi albarka, Allah ya ƙara arziki.
Farida, ashe baki da mutunci, ki bar abokina a waje, ki je ki buɗe wancan nan iskan yaron ga wanda yake son ki tsakani da Allah zai aure ki, mutum mai mutunci.
Haba yaya, na ce ni ba na son shi, ni ɗan gata nake so.
Sabo, ina so in sanar maka cewar hawainiya ka take yayi ramata. Ba za ta so abokin naka ba, idan da abin da za ka yi ka yi, kai ka haife ta ko kai ka halicce ta, da za ka dinga amsa sai ta so abin da ranka yake so. Ni na ce ba za ta so abokinka ba, ɗan gata ta so, kuma ni ma inda da lafiya ɗan gata take so shi za ta aura, ba ka isa ba.
Amma umma, ya kamata fa mu nuna wa wannan bawan Allah halacci. Ki duba irin dangantakar da take tsakani, kullum yana tare da mu, sai wannan da ya zo a tsaka kawai mu ɗauki yarinya mu bashi, ba mu san sa ba, mu san daga inda yake ba, ba shi da tarbiyya.
Naira nawa ya taɓa bani abokin naka? Matsiyaci wanda bai sanya wa mutum alheri ba, kuma in bashi yata a haka. An ce ni haka zan zo duniyar babu ci gaba, a yau ijiya duk kullun daidai. To ni ma ina buƙatar canjin rayuwa da irin wa'annan, shi isa nake son ta auri ɗan gata. Ke ki ci gaba da son ɗan gata, ki ba ɗan gata haɗin kai 100% ji ne.
To umma.
Ni ce gyata maki, ni ce tsohuwarki. Ni na haife ki. Ba zan miki abin da zaki cuci ba. Yawwa, Allah ya miki albarka. Ki ci gaba da ba ɗan gata haɗin kai 100% kin ji? Yawa an baby na an fali da farida na na an fali da farida na na kaga rawar kuɗin farida, kaga rawar kuɗin farida.
Gaskiya abu ma ya zo da ne. Wani irin rayuwa ne haka? Kun banda ma an rena ni a gidan nan har in sa abun abu ba za a mun ba. Ke baki da hankali ko in saki abu ba za ki mun ba? Ya za a in ce miki ba na cin abu kuma ki zo ki girka shi in banda ma renin hankali.
Kai tsaya, menene?
Haba daɗi, ta san ba na cin abu ba, ta zo ta girka shi.
Ita ce? Ta garin yaya haka kuma? Baban kowa, ya guri. Ke kin san cewa baya son abincin nan, me yasa kika dafa masa?
Haba Alhaji, yanzu sai abin da wannan yaron yake so za a yi a gidan nan? Wato kenan zaman sama nake a cikin gidan kenan.
Abu mamaki ne? Abin da ransa bai so shi zaki cusa masa ya ci? Ga abin da ransa yake so bayan kuma ga komai a cikin gida? Ba za ki iya dafa masa ba ne?
Ba za ta taɓa sabuwa ba bindiga a ruwa.
Oh, ya yi daidai. Kai, ai na ji daɗin wannan magana. Mun gode wa Allah da Allah ya masu bakin ki kika faɗa. Ba zai yiwu ba ko? Eh to a wannan ya yi daidai wa daida. Ba wani abu ne ba. Baban kowa, na auro ki ne gidan nan don ki faranta masa. Don ku idan ba za ki faranta masa ba, to ni kin bakanta min. Duk abin da zai faranta masa ina farin ciki da shi. Abin da baya so ba na buƙatar sa, ba na son sa. To tunda kuma har kin faɗa cewa ke ba za ki iya ba, ba ma mai yiwuwa ba ne, ba zai yiwu ba. A kin yanke hukunci. Sakamakon wannan kaifin bakin naki, na sauwaƙe miki, ki tattara kayanki, babu aure tsakanina da ke. Ki ji.
Akan wannan dunkulallen ɗan za ka sake ni?
Ki ga dunkulalle a gidanku. Abin da ba zai yiwu ba ne a yi masa abin da yake so. Abin da kuma yake so ni shine nake so. Duk abin da baya so ni ma ba na son sa. To tunda ko ba ki sai wani daga fufuke take yi, sai wani daga hammata take kamar tsohon buri.
Kin ga kake ɗauki komai a gidan nan fa.
Kai, wannan ba za ta iya ɗauki arziki na ba. Ka bar duk abin da take so ma ta ɗauka. Ai, an yi mai wuyar.
Zan aiko miki da atamfofin, do Allah sai a samu a ba baƙuwa.
In an ba baƙuwa a bawa mai aiki. Eh, a ba matarsa. Na gode, sai na zo.
Ɗan gata.
Sanda fitowa. Sanda fitowa. Barka da isowa. Matsalar mutane kenan. Haka kawai mutum izo isa kansa a harkar kwaɗayi da san abin duniya, izo kana ɗan adam Allah ya karamta ka ka wulaƙanta.
Da ni kake ne? Ina fatan dai ba da ni kake ba.
A ba da ke rage wazi.
Ai na ɗauka da ni kake.
Wazi nake.
Ma da ni kake ma Allah da ya sa mun san asalin kowa. Da ba a san asalin balbela ba sai a ce daga Makka take.
Daga Madina ko da Misira ba?
Ko Madina.
Sai ki sai ɗaukar kaya. Alamar ta aka ta zo. Alhaji yana abin da yake so. Wannan isaka, wannan ya aura, ɗan gata ya daki waccan, ya ce waccan mutunci. Baka fitowa.
Ɗan gata, baban shi ɗan gata, shi ɗan gata.
Allah ka ji kan Baba Ado, ɗan bayar mai dubin nasara. Allah sarki mai unguwar mu.
To kin ji abin da yake tafi da ni, kuma ina fatan za ki amince ki yarda da abin da zo miki da shi, ba za ki bi matsala ba.
Ah, ya kake zancen wata matsala? Yanda na daɗe ina addu'ar Allah ya bani miji attajiri, babban mutum mai kuɗi, har ka dinga zancen wata matsala, ai kan ma daina tunanin wannan.
To in ko dai haka ne, to kaka ki ta yanke saka. Ke wanda yake tare da ke ma zai ji daɗi ba ma ke ba.
Oh, Allah ya sa dai shi ma yana suna.
Wa inda kika karɓi soyayyarsa shi ma ina gaya ma yayan magaji na san bai da matsala, zai amince da ke.
Amma mecece babban matsalarsa da kamar irin abin da yake so da wanda baya so, saboda in san yanda zan koyi zama da shi?
Eh, shi dai babban matsalarsa dai yaya magaji bata wuce ɗansa Awwalu ba. Ina da wani ɗa Awwalu ɗan gata. Duk abin da yaron nan yake so shi yake so. Idan baya so shi ma baya so. In mutum yana so ya ci ribar zama da yaya magaji ya samu wani abu a gunsa, to ya ƙi abin da yaron nan yake ƙi kuma ya so abin da yake so.
Ah, insha Allah in dai wannan ne ba za a samu matsala da ni ba. Da shi da ɗan nashi insha Allah zan tarare su in mallake su a tafin hannuna. Kamar ƙwai.
A'a yarinya, kar ki cika baki, yaron nan hatsabibin yaro ne, baya jin magana, inda kika san maciji bai da gaba bai da baya. Saboda ni ma da nake kanin mahaifinsa ba na tsawatar mai iji. Bari in baki labarin abin da isa na gaya miki haka.
Gata. Komai na duniya fararre ne kuma ƙararre.
Ina jin ka lawan.
Wani na ga ya je da nisan.
Shi ne na zo ka taimaka min don Allah.
Ai ba a haka. Ita dukiya ba haka take ba fa. Na baka wancan karan ka dawo ka ce min sun ruguje. Na sake ɗauka na dunkula na baka. Ka dawo ka ce da ni sun kare. Ban sake ɗora ka ba, na ɗora ka ai. Kuma ka dawo ka ce da ni sun kare. Shi kenan an dinga karewa na ɗorawa kenan.
La'ayin mutane da suka cinyan bashi su suka kakkarya ne suka mun rugu-rugu, yanzu ba ni da komai. Amma daga wannan lokacin in dai aka ban Allah da idan na juya kuɗin na samu riba zan da su.
To yanzu zan baka. Amma ka san wani abu? Ba fa irin yadda kake tsammani ba ne ba irin wancan karan na ɗauki kuɗi tsagwago na baka, a'a. Wannan abin da ya dan samu dai kurin zan baka, kai ma ka dan fara jalautawa da ɗan ƙaramin jari.
Ko 300,000 yanzu ka ban ta isa.
Wallahi tallahi ba za ka samu wannan kuɗin ba. Ka gane?
To ko 200 ce.
Abin da nake so da kai, kana ji, abin da zan baka yanzu. To
Assalamu alaikum.
sai dai mu san alaikum salam.
Ah, Daji, kuɗi ne kake ƙirgawa haka?
Baban kowa, cikin ido ake tsawuriya, ba yadda zan yi. Kawun ka ne ya zo wai shi a bashi kuɗin da na bashi can sun kare, kuma kaga na ɗora shi wancan karan, na sake bashi sun ruguje, na bashi sun kare, yanzu ya zo in ɗora shi.
Ya karye kuma.
Eh, a to bashi kuɗi ba tattalawa ake ba, shine zan sake bashi waɗannan.
Ga kuɗin. Kaga dai kuɗin ku?
Eh, kware kuwa.
Ba za a baka ba.
Ba za a ban ba. So
Lokaci ɗan gata.
Irin wannan magana ai alhamdulillah ne ce. Bismillahir rahmanir rahim. Ka gani?
Dadi.
Na'am.
Kuɗin nan fa idan an bashi ba zuwa yake yana juya su ba.
To ka ko?
Cinye su yake a banza da wofi.
To ni ya za a yi in sani in ba dan ku da kuke bin sawu ku ga me suke yi? Ni sai dai a zo a ta damfara ta ɗau kuɗin in ba da mun bayar ba kuma a zage ni.
Zan da su.
Balla ne za ka yi?
Ah, wallahi zan da su wannan lokacin, wallahi ba cinye su zan yi wallahi.
Ka gani ya ba zan
Lokacin Awwali ɗan gata ya haka.
Ɗan gata.
Yawa ɗan kawo.
Dadi.
Na'am.
Ɗan riƙe kuɗin nan a wurinka.
Ai tun da ka ce fa ba za.
Son ganin ka.
Eh?
Gashi mu je.
To mu je. Shikenan sai mu haɗu.
Wallahi a ce ba mutum shan inna ba kenan, wallahi shan inna ce. Aljanu a kansa baƙaƙe tun tuni na ce da ya tun ina yaro yaran nan a yi masa polio, a yi masa polio, idan aka ba polio wataƙila ba zai kamu da aljanu ba, amma yanzu gashi ya bari aljanu sun yawa a cikinsa. Wallahi ko sallama ba zan wa yayan ba, zan fita. Haba na ga samu na ga rashi. Wallahi ko sallama ba zan yi ba, wallahi na tafi. To kin ji abubuwan da suka faru fa, saboda haka sai kin yi taka tsantsan, ina gaya miki.
To, na shiga uku ne Ramatu, haka yake.
Allah sarki, Allah ɗan rufa ma asiri, Allah ya ma yadda kake so. Kaga saurayin da duk ake maganarsa a Najeriya haka Kano ma. A unguwar nan ko duk garin nan babu wani mahaluki da za a ce ɗan gata ya ce bai san shi ba, wala mace wala namiji wala yaro wala budurwa. Ga taimako, ga taimakon bayan Allah.
Baba mai gadi.
Eh, Allah ya ƙara wa Alhaji lafiya.
Baba mai gadi. Gaskiya ina yin ka sosai.
A ni ma ina yin ka, ai na fi yin ka. Ai ina yin ka fiye da yadda baka tunani. Ba zan manta da ku a rayuwa ba da kai har Alhaji.
Ai ni ma kaina na san kana yi na. Amma shikenan.
Allah ya biya ma buƙata. Allah ya maka yadda kake so. Yawwa, alhamdulillah.
Yanzu ga wannan.
To Allah ya biya muku buƙata.
Sai batir na rediyo.
Allah ya maka yadda kake so.
Kakka
Allah ya biya maka bukatunka.
Ishiru kakka da.
Duniya da lahira. A ƙauye ka noma kunya 2,500 za a baka 2,000 a ƙauye.
Kakka ji komai. Alhaji yana ciki?
Bai fita ba, yana ciki.
To shi
Yana ciki bai fita ba.
Bari in je.
Ciki bai fita ba. Da ciki bai fita ba. Baba Ali ya ja musalla su ba aka falaki da nasi. Aka karanta la'ila ba aka yatul kursi ba aka ya ladifu 129. Na san sai ya samu kuɗi. In daina kuka in gode wa Allah, alhamdulillah. Kan je in mutu da kuka, na mutu da kuka akwai matsala. La na mutu da kuka akwai matsala.
Ɗan gata, ɗan gata, baban shi ɗan gata, shi ɗan gata, ɗan gata. Komai na duniya fararre ne kuma ƙararre, wani na ga ya
Dattijo, lafiya na ganka a zaune ana me kake ana?
Ina jin Alhaji ne ya fito.
Kana jiran Alhaji?
Eh.
To me zaka masa?
Shi zan gani dai.
To shi ya ce ka zo ka jira shi ko dai kawai ka ga dama ka zo? Kaga, ka tashi ka fita. Ka tashi ka fita na ce ma ha?
Gata. Yaya?
Dadi, kaga dattijon nan ha kawai ya zo ya shige mana gida ba sallama ba tambayan mutane, irin su ne fa mugayen nan fa waɗanda suke shiga cikin gidan mutane su kawo ma mutane cututtuka.
Bawan Allah ya aka yi?
Alhaji na zo neman taimako ne na kuɗi. To a taimake ni Alhaji. Zan je ki da iyalina tun shekaran jiya da daddare, iyalina ga baki ɗinsu abin da a baki babu da a bakinsa.
Kaga, ba za a baka ba fa idan za ka kama hanyar ka fita, ka kama hanyar ka tafi. Na ce ba za a bayar ba.
Kai yaro, ka kiyaye ni fa. Ni yake ka lokaci ne ka kada ta ni da shekaru da kuma.
Kai tsaya da Allah tsoho. Wanda ya fi ka yawan shekaru ma ya yi ƙarya, yana kuma yin ƙarya. Wannan da kake ganinsa, Allah ya masa wata irin baiwa, kallo ɗaya ke wa mutum.
In ya gaya min kuma da na duba sai in ga haka ne. Ai baka san irin baiwar da Allah ya masa ba. Yawwa. To, daga nan sai ka yaya.
Sai ma ka kama hanya ka fita.
Kai.
Ko ba ka ji ne?
Ah, kai ka sha kanka. Insha Allah kai dai ka ba wani ba. Ba za ka ma duniya lafiya. Insha Allah sai ka
Kai!
Bakin kai sari ɗanyen kashi.
Jagab ma kuwa. Kai tsoho, ka iya bakinka.
Alhaji, kake goya ɗanka baya shi ma ya ci mazarafi.
Eh? Yo wada nufin ka in goya maka baya ne ko menene? Wannan da kake gani da ya ce da ni baba ba shi. Duk abin da ya faɗa zan ɗauka in baka.
To shi kenan.
To shi kuma Allah ya masa wata irin baiwa.
To shi kenan.
Eh, duk waɗansu masu ɗan nukura-nukura in sun da sai Allah ya nuna masa. To yana faɗa ba ni kuma sai in gane haka ne.
To in dai duniya.
Amma bakinka dai.
To shi kenan.
Eh, ka iya shi.
Kake goyon baya ɗanka yake ci mutunci na?
Ka ciwo kanka mutunci, gidanka ya je ci ma mutunci? Ba kai ka zo gidansa ba? Kuma ka zo kana mummuna kalma, kana saki maganganu
To shi kenan. To shi
To kaga talauci haka shinka ma ya taba.
To shi kenan.
Ya yi tsatsa kuma yanzu ya komo cikin zuciya ya samu gindin zama.
To shi kenan.
Dattijo a fita.
In dai duniya ce.
Eh, muna cikin ta mu.
To ga sanan a samu tabarma a shimfiɗa.
Alhamdulillah.
Je kamala da Allah.
A daɗe hannu da ƙafa.
Eh, mu yi baccin mu sosai.
Insha Allah duniya za ta nuna ku zai ko ku suwaye.
Dole je kamala.
Je ka.
Wa'azi a masallaci ma mana ake yi kullum.
Ɗan gata. Komai na duniya fararre ne kuma ƙararre.
Mai gadi kakka bar shi ya ƙara dawowa fa.
Na ga ya je da nisan kiwo an rufe ƙyaure. Wani yayi farin ido, wani yayi ja, wani na ga yayi kore.
Ka ji ba?
Kalli ɗan gata,
An gata yi haƙuri. Yi haƙuri. To mu.
ɗan gata. Sannu sannu ɗan gata.
Gaskiya jari. Waye ne da Allah? Ya za ka dinga buga ƙofar mutane a haka? Na riga na sakale ta ƙar. Haba. Haba da Allah. Ya haka?
Amma tun ɗazu kana ji da ina ta buga ko ba sai ka buɗe mun ba.
To ya za ka zo kana bubbuga ƙofar gidan mutane haka da ƙarfi sai ka ce wani abu, ai ba daidai ba ne wannan.
Lalle lalle
Ina ɗan uwa nan mugunta da mugun abu.
ka samu saki saboda kana abin da ka ga dama, kana shuka tsiyarka a gidan nan ba wanda yake ma magana. Shine har ka kalle ni ka gaya min wannan magana. To gidan nan dai gidan ɗan uwana ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, don haka dole shi zai gaji arziki ni in gada.
Lawan.
Na'am.
Lawan.
Mai gadi.
Na fi ka ƙarfi a gidan nan.
Nan ɗin?
Nan gidan. A in baka sani ba Lawan, ka sani na riga na zama ciwon ido, sai haƙuri. A gurin mai gidan nan da ɗansa. Duk abin da kake tunani na wuce nan. Domin shi mai gadi ba a ɗaukansa sai mai amana, sai wanda zuciyarsa bata mutu ba.
Shi yasa ka miƙe kafa, shi yasa ka samu saki.
Eh.
Wallahi shi za a ya ƙyale kake iskancin kake shuka rishin mutuncinka a gidan nan.
Eh.
To bari in gaya maka da na ran da duk na zama mai gidan nan, ni mai gidan nan, Allah akwai ka ta wallahi kashin ka ya bushe.
Gaskiya ce. Gaskiya.
Wallahi sattara kai ka koma ƙauye. Wallahi wallahi ƙauye direct wallahi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa Lawan. Kana ji ana gatanan gatanan ko tatsuniya.
Ina ji. Eh.
Ko tatsuniya ba za ka mallaki wannan gidan ba.
Wannan gidan?
Balle ya kai matsayin Alhaji.
To saura kiris bari in gaya maka in zama mai gidan nan, kuma in na zama mai gidan nan kar ka sa ran zan ci gaba da kai, ko zan ci gaba da kai, zan yi tazarci da kai, ba tazarci wallahi.
Waye kai?
Wallahi kaga kare ake sa a gadi ko?
Eh.
To ni bari in gaya maka alade.
To kaji.
Alade zan ɗauko.
Kaji yanda ka daina tuni ba ni kar nake gaskiya ɗaya ce.
Ana na da ke na da ke Alade zan sa a gadi.
Au, kar ka ƙara duka na Lawan. Ka saka alade.
Alade ne zai gadi.
Na fi ƙarfin ku ta ko'ina.
Kuma kar ka bari in na fito duk abin da na samu kar ka sa rai zan baka.
Ai ba ma inda za ka domin ba za ka shiga kai sata ba a ciki.
Kar ka sa rai zan baka. Kar ka sa rai.
Gemu na maka. Sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kake taɓa, mu je in sa ka a gaba.
Na wizina ne wallahi.
Na wizi ne, na masu gadi ne, ba za ka je kai musu ɗauke ɗauke ba.
Wallahi na wizi. Kar fa ka biyo ni.
Zai na bi ka wallahi ban yarda da kai ba.
Za mu sirri ni da ɗan uwana.
Wallahi da kai ba za ka ƙara shiga ba, ɗan uwanka ne ni mai gadin ɗan uwanka, yardajjen ɗan uwanka. Mu je.
Mai gadi ka saurara mu.
Na'am, Lawan ɗan Karere.
Mai gadi.
Eh.
Ai ɗan kare da ya fi gadi, ya fi mai gadi.
Eh, gadi dai ya fitar da haƙƙina nake ci.
To kai Lawan, duk maganan nan na ji ta da kunnen basira. Amma ka san wani abu? Ba zan baka ansa ba yanzu tukuna.
Sai baban kowa ya dawo sai mu zauna mu shawara ni da shi. Abin da ya ce kuma to sannan sai ka ji.
Ballantana ma ya ina ganin in Allah da an dai an gaya masa zai yadda, saboda ba zai so a ce baban sai ci gaba da zaman gorantaka ba. A zai amince.
Ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata.
Lawan kenan. To ka dai ji maganar da na faɗa maka yanzu. Ba wani hukunci da zan iya yankewa sai baban kowa ya zo mun zauna ni da shi mun tantauna, kuma abin da ya ce to shi kenan.
Yawwa. Na'am. Auwalu, daga ganin ka fata ya kai mizani ko?
Eh, saura iris, amma abin da ya rage mana guda ɗaya ne.
Mene abu ɗayan da ya rage?
Wato yanzu abin da ya rage, na riga mun tattauna magana da shi a kanki. To amma ya ce za su yi shawara da ɗansa.
Haka Alhaji yake ji da ɗan nan nashi?
Ai na riga na gaya miki, ai in dai kina son ki samu abu a gun Alhaji, to ki yi wannan yaron biyayya, ki kyautata masa. Ba dukiya ba ce? To duk sai mun mallake duk abin da Alhaji yake da shi in dai zaki bi wannan yaron.
A insha Allah kamar an yi an gama ne, Allah dai ya nuna mana.
Yau yanzu abin da ya rage zan je in same shi in gaya masa. Na san kuma wataƙila za ki iya ganin mu tare da shi.
Yawwa, to Allah ya sa, Allah ya sa na gan ku tare.
Insha Allah. Ni zan koma.
To shi.
Sai kin gan mu.
To sai na ji ka Allah.
Yawwa.
Sai na ji.
Yawwa.
Ɗan gata. Komai na duniya fararre ne kuma ƙararre. Wani na ga ya je da nisan kiwo an rufe ƙyaure. Wani yayi farin ido, wani ya ja, wani na ga yayi kore.
Dadi. Dadi.
Kalli ɗan gata.
Tunanin me kake haka ne?
Ɗan gata.
Me yake faruwa ne, Dadi?
Baban kowa, wani abu ne wanda idan na tuno shi, duk irin daɗin da nake ji, in na tuno wannan abun sai in ji wannan daɗi da nake ji ya yanke mu. Wannan abu ya tsaya min a cikin rayuwata. Ba wani abu ba ne ba. Allah ya sanya na aure ta lokacin da bani da komai a hannuna. Haka ta ganni, ta yadda ta aure ni. Mun sha tsangwama ba ƙarama ba a ƙauyenmu sakamakon ba ni da komai a hannuna. Haka baiwar Allah nan ta sai da gonarta ta gado, gandu, kuɗi masu yawa. Haka ta ɗauko su ta danƙa mu. Allah ya sanya ma dukiyar nan albarka, na fara kasuwanci, duk abin da na taɓa kuɗi yake zama. Baban kowa, tasowar da kai da arzikin da ka ganni da shi, sanadiyar mahaifiyarka ne, kuɗinta ne, ita ta bani wannan kuɗin. Ita ɗin ma ta sha gwagwarmaya da 'yan uwanta. Don me za ta sai da gona ta ba wa mijinta kuɗi? Wannan kuɗi da ta bani kamar su saka ta a cikin wuta. Haka ta ta haƙuri. Muna tare. Ta ce wa ne, ka kwantar da hankalinka. Kai ne mijina. Ni kwance hankalinka nake so in gani. Ina ana haihuwar ka baka daɗe ba Allah ya karɓe ta. Na shiga tashin hankalin da tun da nake a duniya ban taɓa shiga irinsa ba. Sakamakon rashin mahaifiyarka. Na rasa abin da ke man daɗi. Baban kowa, wannan na daga dalilin da ya sanya idan na kalle ka nake jin sanyi a zuciyata. Na ɗauki ƙauna ta duniyan nan, na ɗora maka, ba na son ko guda ya hau kanka. Ban san abin da zai taɓa ka. Ba wani abu ba ne yau zan gaya maka. Gaskiyar magana, ƙaunar da nake wa mahaifiyarka ita ce ta dawo a kanka, saboda ba abin da zan iya saka mata illa in so jininta. Shi ya sanya ka duk abin da ka yake man shawara da shi nake yin aiki. Ba wani abu kai man ba. Allah ya ji kanta. Allah ya gafarta mata.
Dadi, kai haƙuri. Haka Allah ya so gani.
Ɗan gata.
Daman na zo ne in gaya ma.
Zan je birthday wani abokina.
Birthday?
Eh.
Baban kowa. Ka je, tsaya, share hawaye, share. Kar ka bari wani ya gani, kaji? Wannan magana mu ce na ni da kai. Kar ka bari wani ya ji wannan magana. Yawwa, yawwa. To yi mun dariya, yi dariya. Yawwa. To ba ni kan kai shafa maka ko? Yawwa.
Ɗan gata.
Akwai abin da kake so?
Ba komai, Daddy.
Shikenan.
Bari in je in shirya.
Ka je. Amma ka sake cikinka, ni ma kaga na dan warware ai. Yi dariya da Allah. Mu kashe, mu kashe mutumina. Ya yi daidai. Kashe, kashe kai ma, kashe, kashe nawa. Je ka shirya ku zo ku tafi yanzu. Maza, maza. Sai ka dawo.
Rayuwa tana daɗi, ashe ka ci duniya ɗan gata. Sannu sannu ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata.
Hajiya Farida, anya kina so na sosai kuwa?
Ina son ka mana. Amma me yasa ka mun wannan tambaya?
Saboda na jaddada irin ƙarfin son da kike mun.
Wallahi har ka sa na ji tsoro. Har ka sa na fara zargin ko na ma wani abu ne.
Ba komai Farida, ba ki rage ni da komai ba.
Kai, me na ce ma? Ba na ce ka in sake ganin ka a wurinta ba?
To, sabida me zan daina zuwa ƙofar gidan nan bayan gurin wacce nake zuwa ba ta ce min in daina zuwa ba?
Ke, bar wurin nan. Maza, maza ki bani wuri.
Ka je ka yi duk abin da za ka yi. An faɗa maka.
Shikenan, wadda nake da iko da ita, gashi na kore ta ciki. Idan ka isa ka zo ka bi ta cikin gidan nan. Bari in faɗa ma, daga yau sai yau. Idan ka sake zuwa ƙofar gidan nan, na lahira sai ya fi ka jin daɗi.
Kai, yaya, yaya, ya aka yi? Me, me? Ke da waye, me ya faru?
Ba ya Sabo ba ne ba ya koro ni, kuma ya koro ɗan gata.
Yaya Sabo ya koro ki? Eh, koro ki akan me? Ban gane ba. Eh? Yana ina?
Yana ƙofar gida, shi da ɗan gata.
Oh, to akan ɗan gata ya koro ki? To banni, eh, ba komai. Na san an rina. Ai, ina ga shi. Banni tsaya in ɗauko mayafi na, tsaya, tsaya. Zan gani da shi.
Wallahi, ko zan mutu, baka isa ka auri ƙanwata ba.
Ai ko wallahi sai dai ka mutu. Wallahi tallahi da ni da Farida, mutu ka raba takalmin kaza.
To ƙarya ka ta sha ƙarya.
Kai, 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 kai mai ƙarya, kai ne ƙarya ka ta sha ƙarya wallahi. Ba dai shi ba. Kuma aure da shi da Farida, kamar an yi an gama. Yawwa. Kuma ba kai ka haifa min Farida ba, ba za ka yi min iko da ita ba. Idan ka ga ba a yi aure da Farida da yaron nan ba, to ba ni da rai kenan, a haka za ka ɗauki abin.
Amma yanzu Umma, a rasa wanda za a aura wannan yarinyar sai wannan ɗan iskan garin?
Sake jin ka zage shi, sake jin ka aibata shi. Da baka san darajar mutane ba, in kuma ka sake, sai na ɗaga maka nono. Wallahi, akan wannan ba abin da ba zan iya yi da kowa ba.
To shikenan Umma, Allah ya baki haƙuri.
Amin. Shi yasa makota ke min habaici suna ɗana na shaye-shaye. Wallahi, yau na ga alamar hakan ne. Yaro, ka yi haƙuri. Ƙuruciya ce, ka ji? Ka yi haƙuri don Allah. Abin da ya maka na rashin mutunci, ka yi haƙuri. Aure kuma kamar an riga an baka Farida, ka sa a ranka. Ni na haife ta, ni kaɗai nake mulki da ita.
Yana ɓata ɗiyan shi ɗan gata.
Iye?
Ɗan gata. Ɗan gata.
Na gode. Na gode.
Shi ɗan
Allah ya saka da alheri.
Shi
Kin ga abin arziki, ga inda ake abin arziki ba abin tsiya ba. Arziki na bin mu, kai kana janyo mana tsiya, to can ta kare wajenka. Ni da Farida sai dai mu yi kuɗi in Allah yadda. Na gode. Allah ya zo nan. Ki godiya, ki godiya, ki godiya, ki godiya. Yawwa. Yaro, ga ta nan. Duk wani abu ki ba shi haɗin kai.
100%. Duk abin da ya ce ki ce to, kin ga abin arziki ko? To shi isa kika ji na ce miki komai babu musu tsakaninki da shi. Kin ji yarinya? Allah ya ma albarka. Zan koma ciki. Na gode. Na gode. Na gode. Allah ya albarka. Yawwa. Kuma komai ya tafi daidai. Kin ji? Yawwa.
Gata. Sannu sannu ɗan gata.
Abokina, haƙuri za ka yi, ka ci gaba da yi wa mahaifiyarka biyayya. Kada ta dalilin na fata yi fushi da kai.
Abin ne da ciwo wallahi. Yanzu haka ma na rasa ma me yake min daɗi.
Ka san me ya dace? Ka ci gaba da yi masa addu'a. Insha Allah komai zai zama ya zama daidai, ya warware.
Shikenan. Insha Allah zan yi yiwuwar haka. Amma wannan wace irin rayuwa ce? Yanzu rayuwa a haka za ta yi ta yiwuwa ka dinga hangen abin da ya ma nisa.
Kowa da jarrabar da Allah ya maka, kawai mu ci gaba da haƙuri.
Wannan san zuciya ce ƙarara.
Babu dai abin da ya dace da mu illa mu yi haƙuri. Shine kawai.
Gata. Komai na duniya fararre ne kuma ƙararre. Wani na ga ya je da nisan kiwo an rufe ƙyaure. Wani yayi farin ido, wani yayi ja, wani na ga yayi yo kore. Kalli ɗan gata, ɗan gata,
To yaya, wannan ita ce Ramatu, kuma ina fatan za ta yi maka.
Wannan
ɗan gata,
ka ce menene Ramatu?
Eh, Ramatu, Ramatu.
To ai ni ka san wani abu ne ne?
gata.
To ai abin da wato ke da akwai sai abin da baban kowa, kai baban kowa wai ga ka kare mata kallo in ta yi shi kenan, saboda ni ka san da abin da nake fani da shi nake shawara. Yawwa.
Muna mutunta ta, gatan biri yana ɓata, ɗiyan shi ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata, baban shi ɗan gata,
Ta yi.
Wannan din ta yi?
shi ɗan gata.
Ina iya aurata?
Ka aure ta.
To alhamdulillah. To Ramatu, sai ki gode wa Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala. Kuma ki yi godiya wajen baban kowa.
Ɗan gata,
Tunda ya ce eh kin yi ina iya neman ki da aure kuma na aure ki.
gata.
Ba komai. Kai ai ladanka da yawa. Allah ya maka albarka.
Amin.
Eh, ba komai. Ai shi kenan.
Sai abin da ɗanga ta ce.
Wannan shine.
Ƙwarai kuwa.
Wai mutum na wai ya harkar nan ta mai.
Wace harka?
A ba ka manta ne birthday ɗina mana.
Ok, birthday ka ko?
Mana.
Yaushe ne za su?
Jibi ne fa.
A haba.
Wallahi jibi ne nake ga.
Ya ni na sha'afa.
Kuma duk mutane sun zuba ido so suke su ga me za ka yi a cikin harkar nan.
Allah To shikenan.
Wallahi.
To mutumi na, kai ai baka da matsala tunda kana da ɗan gata.
Ni ma abin da na faɗa kenan, amma ka san idon mutane akwai irin ka gane. Yanzu ma mutum ne ka ta kira na wa wai ya sabgan na ce wallahi tana.
Wace ce daga ciki?
My star mana, uwar shan mai kai ta manta. Eh, mutum ya.
To yanzu in tambaye ka mana. Ka samu gurin da za ka yi birthday?
Eh, na je mun yi magana da yake ka san mu bakwai za mu je wajen.
Eh.
Su ma kuma mutanen su bakwai ne, na gane ai. To mun yi magana da abinci dai da duk abin da za a ci 75 suka ce mu.
75,000. To ai wannan baya da ma tsada. Bari mu je gida sai in baka ko?
Ina yin ka mutumi na, shi yasa kullum nake yin ka wallahi.
Ni ka san me buri na?
Ba matsala.
A'a.
Kawai Allah ya sa Amira ta dawo daga Kaduna.
Kai ma ya Amira ne, kai kullum maganar ka Amira ne.
Ka ji wannan mutumin ko?
Ko da yake ba.
Ɗan tsaya ma tukunan tambaye ka. Ina dai fatan ka kawo min amsar wannan abin da na saka.
Kar ka damu, ai na riga da na gama samu amsar ne.
To mece ce amsar?
Kawo kunnen ka kaci.
Ka san me yasa nake son ka? Saboda kana da kai.
Ɗan gata.
Dan gatan dan gata ne gaskiya.
Ka san me zan ma yanzu? Wallahi akwai wani kyautan da na tanadar ma babba.
Ina gida, za mu je yanzu mu ɗauko ma.
Godiya nake uban kowa, godiya nake uban kowa, maƙiyan
Kakka zo.
Baban tafiya ne.
kafa da wanka.
Wallahi tallahi.
Tashi mu je.
Oke, a ba matsala.
Za mu ga abin da za a yi.
To ai Alhaji tun ɗazu nake tambayan ka me za a dafa, kai shiru ka ce komai ba.
Me za a dafa? Kina tambaya ta me za a dafa? Ba na zaɓen abin da zan ci a cikin gidana. Wannan ɗan gata zaki tambaya. Aikinsa ne ya gaya maki abin da zaki dafa domin shi ke zaɓa ma abin da zan ci. Yawwa.
To shi kenan, ba damuwa Alhaji, insha Allah zan kiyaye.
Yawwa, to kina so a zauna lafiya kenan. Allah shi.
Wa alaikum salam.
Ɗan gata. To ya aka yi?
Na kwana.
Lafiya ɗan gata.
Lafiya lau baban kowa.
Ka tashi?
Tashi lafiya.
Ina fata ba wata matsala.
A ba wata matsala, everything is okay.
Haka nake so in ji. Ɗan gata. An ce kowa ya daɗe zai ga daɗau.
Gaskiya.
Tana tambaya ta me za a dafa mu.
To.
Na ce ba aiki na ba ne ba. Ɗan gata, me za mu ci yau?
Dafa mana teba kawai da
Taimako? Aikin ji.
Teba kuma Alhaji.
Ba za ki dafa ba kenan.
Ba ki ji abin da ya ce ba ne?
Na ji.
Me ya ce?
Teba?
Aha, to kin ji kenan. Teba za ki mana mu ci.
Ita ba matsala insha Allah. Za a yi.
Shi kenan sai ki mai da hankali. A yi domin.
Yau fa ake yin ta. Ni da kowarin garin ta bana so, yau kuma ni zan dafa teba. Ya na iya, shegen kwaɗayi na ne ya jawo.
Mun saro kaya gefe.
Ba mai gadi.
Na'am. Allah ya taimake ka. Allah ya biya ma buƙata. Baban kowa, ni ma ɗin da nake faɗa babana ne, mai taimakon musulmin Allah. Eh, ba ma kwana da yunwa.
So nake yin aike ka.
To baba mai gadi.
Gurin da kake zuwa kake an so mun abinci.
To baba mai gadi yana godiya.
Ga wannan kaɗan yi kuɗin transport.
Allah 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 ya ji kan magabata.
Sai a haɗo ma abincin yau yadda suke haka za a yi.
Yadda suke yi kullum haka za a haɗo, to sai ka musu waya. Ka san na je ka su banni kuma kai na san karyawa za ka yi.
To shi
Kada kai ta jira. Sai ka ta musu waya kafin in je sun karasa abin da su karasa.
ba damuwa.
Ka san abubuwan naku da ci, su haɗa wannan a nan gurin, su haɗa wannan a nan gurin. Allah ya biya ma buƙata.
Ba mai gadi ke.
Allah ya sauke ka lafiya. Allah ya sauke ka lafiya.
Amma je ka zan kira su.
Sai mun dawo. To shikenan a kira su. Ka lafiya. A tashi lafiya, a kwanta lafiya. Kwanta lafiya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. In Allah ya kaka gidan daɗi zaka ji daɗi. Idan ka haɗu da iyayen gida mugwaye su maka mugunta. Amma wannan ɗan tahaliki, billahi lazi ko ubansa ne masa aure gidansa zan koma. Ko ubansa ne masa aure gidansa zan koma. Wallahi baban kowa ni ma ubana ne. Wallahi gidansa zan koma.
Wa alaikum assalam.
Kai to mai gida ka gama mun zo ba za ka iya sabewa ba?
Kamar ya naware akan ku nake?
Eh mana.
Lalle yaro, wuyanka ya yi kauri da yawa. Har ma sa'in sa kake da mu ko?
Ni ne yaran? To abin da nake so da ku shine uzurin da ya kawo ku daban, wanda ya kawo ni daban.
Au, ba za ka ware ba kenan ko?
Ka faɗi gaskiya, ba inda zan yi.
Gaskiya wannan gabi ne.
Tunda ba za ka ware ba, bari in sa a zo a ɗauke ka in nuna ma isa.
Kar ku da riga ka.
Kuna ina ne? To ku yi sauri yanzu yanzun nan ku zo babban layi bayan gidan mai unguwa. Saboda akwai wanda ke min rashin kunya ne fa.
Dan Allah ku hanzarta.
Ɗan gata.
Kai sauri ka hanzarta ka bar nan gurin fa tun kafin su zo su cimma.
Kyale shi kai ya tafi.
In ware ko? Za ku ga warewa.
Ta yi kyau.
Ɗan gata. Komai na duniya fararre ne kuma ƙararre. Wani naga ya je da nisan kiwo an rufe ƙyaure. Wani yayi farin ido, wani yayi ja, wani naga yayi yo kore. Kalli ɗan gata. Ɗan gata.
Yaro yaya?
Alhaji, barka da yamma.
Ina gajiya?
Lafiya alhamdulillah.
To madalla.
Masha Allah.
Ya aka yi?
Alhaji, ƙarar ɗan gata na kawo.
Ƙara kuma? Ɗan gatan?
Ƙwarai Alhaji.
To ya aka yi?
Saboda akwai budurwar da nake so, shi ma yana son ta. Hakan ne yasa kawai da ya zo ya same ni a ƙofar gidan su yarinyar. Ya ɗauki waya ya kira 'yan daba suka zo, babu irin cin mutuncin da ba su yi min ba Alhaji.
Kai. Yaro yaro ne. To kai gashi naga ka haɗa gemu, kuma sai na duba naga kai yaro ne, domin duk jawabanka sun nuna yaro ne kai. To in ban da kai yanzu waye isa ya haɗa gwanji wajen neman budurwa da shi da ɗan gata? Ɗan gata aka ce fa. Ai kawai ka ja jiki ka ban masa.
Ma Alhaji, ganin girman ka ne fa yasa na kawo ƙarar na wajenka. Ban ɗau mataki da hannuna ba. Kuma yarinyar nan an riga an gama magana da iyayena gemu da gemu kan cewa an bani ita.
Gemu da gemu? Yoni ko ciko da ciko ne? Kai baka taba ganin wai an taru wajen ɗaurin aure an tsugugunna ba, aka tsallake wanda za a ɗaura auren da shi aka ɗaura da wani? Gashi ma zaune kenan.
Alhaji, ba nan maganar ba ne. Ina so a taimaka a roƙe shi ya bar min yarinyar nan saboda ina son ta, ba zan iya rayuwa ba ita ba Alhaji.
Zan masa magana kuma zan sanar da shi ya dage ya ci gaba da neman yarinyar nan. Kai ma zan maka magana a yanzu, ka janye ka fita daga wannan maganar, ka ƙyale wa ɗan gata yarinyar nan tunda dai har ya gani yana so. Inda shi ne ba so shikenan hankalinka kwance. Amma wannan tunda ya ce ya ji ya gani, kar ka sa wa kanka ɓace rai. Do Allah, in wani ɗan taimako kake zo nema a wani waje, in ka zo ka gani ka zo ka yi mana bayani mu dafa ma.
Ɗan gata.
To duniyar nan ta lalace. In ba ka da kuɗi kare ma yafi ka muhimmanci. Ka duba iskanci da taɓargazar da yaran nan ɗan gata yake. Amma an kasa samun wanda zai taka mar birki. Kawai dan babansa yana da kuɗi?
Ka yi haƙuri abokina, su kuɗi da kake gani a ko da yaushe ba abin alfahari ba ne. Idan har Allah ya so dare ɗaya sai kaga kuɗin nan sun ƙare. Kuma su mutane suna da wata ɗabi'a guda ɗaya, sukan ɗauki kuɗi fiye da komai a rayuwa. Domin ko a yanzu haka ilimi ya fi komai muhimmanci. Domin ko idan ka duba magabatanmu na baya lokacin annabawa, ilimi aka fi ɗauka da muhimmanci, ba wai dukiya da tarin kuɗi ba. Don haka wannan ba wani abin tada hankali ba ne.
Baka san me fita da hankali ba ne. Ka san irin san da nake wa Farida. Ina tsoro kar yaron nan ya shiga tsakanina da ita ya raba soyayyar da take tsakaninmu.
Kaga, ka daina faɗan haka. Insha Allah ba zai cimma wannan abin da yake nema ba. Haba abokina, ka zama zaki mana. Wai kai baka ga zaki yadda yake kaimi ba, tsoronsa ake ji? To haka nake so ka zama, insha Allah Allah zai taimake ka.
Ba matsala.
Yawwa, to kai fara mana. Kai fara. To ai ta gaskiya guda ɗaya ce, inda mutum bai wai abin nan.
Ɗan gata. Sannu sannu ɗan gata, ɗan gata.
Ni dai na hankali ne ba na so. Tsawa a raina mun hankali, wannan ma ai zancen banza zancen wofi ne. Ya za ni ta wahala, ina shan wahala, ina jiran yan kuɗaɗe kuma sai a zo a jibge ni, an maida ni wani bawo.
Mallo.
Yarima.
Yare ka fito kai kaɗai kana ta sumbatu kana.
Ya ba zan sumbatu ba? Matan nan muka shirya da ita, kuma kuɗi kika gani, ni ma kuɗin nan na gani, na je na haɗa ki da yayan nan, yana so baya so haka dai Allah ya sa i karɓa, saboda ki riƙa ɗan ban wani abu. Kuma shikenan daga auren sai ki bani kayan makatau ba ko kwabo.
Kai haka kuka da ita?
Haka muka, inda ba mu yi haka ba za tana ta musifa ne.
A to ka kana da gaskiya, ka ga wasa tare ya ci banban kenan.
To ai in ta san wani bata san wani ba, in iya shege ne na fi ta sanin iya shege. Zan nuna mata ni ma dan iska ne.
Dama karɓar wannan kuɗi na zo. To amma tunda na same ka a wannan yanayi na tunziri, zan koma na dawo ko zuwa gobe ne.
An yi sara kan gaba ba kuɗi. Sai amma jibi ka dawo.
Kwana biyu kenan.
To tun na ce ma ka da jibi, ka da jibin mana, ai ban da su ne.
Ai na tausaya ma. Ai na tausaya ma.
Shikenan sai jibin.
Ya haƙuri.
Ko ban zo ba ka zo jibin.
To ba komai.
Eh.
Kar dai mace ta saka duka. Ya haƙuri.
Eh? Allah wannan in aka yi wasa, Allah aka kwan biyu, Allah sata zai yi. Kana ganin sai ina Allah in bai wasa ba ɗauke ɗauke zai fara, Allah kuwa. Wallahi gwara a riƙa kula da shi. Ni wulakanci ni ba na so saboda Allah.
Kai dan gata dan gata kenan.
Dadi.
Dan gata dan mama. Dan gata dan kowa.
Dadi. Amma yau dai da 'yan zolaya aka tashi ko?
Eh, da ya zolaya na tashi.
Yau ina tunanin kuɗin nan ne suka shigo ko?
Eh, kuɗi sun shigo kuma haɗe da abin da ya fi kuɗin.
Ai na sani tun da na ga kana ta fara'a kana cikin farin ciki.
Ka san su kuɗi akwai abokin tafiyarsu. To idan Allah ya mallaka maka su biyan gaba ɗaya, kai ne ka mallake su, to ka zauna lafiya.
Amarya baba.
Na'am, baban kowa.
Kunun tsamiya nake so a dafa mu ko da ƙosai?
Kai wannan zaɓin ya yi fa. Wallahi ka sa yawun baki na ya ɗan tsinke kaɗan.
To, kunun tsamiya yau ma ɗan gata.
Burkutu ya ce a yi?
Ɗan gata.
Kunun tsamiya ba halal ba ne? Me ne a cikinsa kuma?
Amma gani ne Alhaji yau sati guda kenan fa muke shan kunun nan safa rana dare a ɗan canja mana mana.
Yanayi na farin ciki kar kuma ki ɗan dakushe man zuciyata. Kunun tsamiyan nan fa da ya ce ba na so fa in ya ce a yi, a yi musu ba na so. Kin gane ai? Eh?
Haba dan Allah Ramatu, haba ya Ramatu, ya zaki mu haka? Gaskiya kin bani mamaki. Haka muka shirya alƙawarin mu ni da ke?
Ban gane ba Lawan, ya kake ta wani kumfan baki kana wani masifa haka? An faɗa maka ni daɗi na iske a gidan yayin naka banda tarin takaici da ɓacin rai babu abin da na iske?
Anya ko kin bi yadda muka shirya muke, yadda muka shirya ku kin bi? Anya kuwa.
Baka ga yadda na kwantar da kai na zubar da mutunci na nake musu biyayya ba amma duk a banza.
Abin da ya kamata yanzu mu yi ƙoƙari mu ga mun kawar da Alhaji shine za mu samu abin da muke nema.
To wace hanya za mu bi?
Wannan mai sauƙi ce. Hanyar da za mu kawai mu samu guba mu sa musu abinci su ci su mutu gaba ɗaya, kinga sai mu mallaki komai da komai. Ya kika gani?
Yayi, amma to a ina za mu samu gubar?
Guba? Allah to ai ni kaina guba ne. Kuma zan samu guba a inda take
Yawwa, ha, yanzu ka ji magana, amma wannan
Ai, shi nake gaya miki. Ai.
ai gwanda ma haka.
Kin ga Alhaji ma ai yanzu nake ta eh sanda zuwa.
Sannan ku da zuwa.
Yanzu nake tambaye ta yi madam ta ce ai ka fita ashe ka dawo.
Gani na dawo.
Sanda zuwa.
Wato kai duk abin da kuke faɗa ranka ta kan duka na ji gaba ɗaya. Mun ji duk maganganun da kuke yi. Wannan dama shine dalilin da ya sanya kasa na auri wannan.
Alhaji nasiha nake mata ai ba na abu nace ba. Kuma duk kaji abin da na faɗa to wallahi Alhaji kuskuren harshe ne. Tuntuɓen harshe aka samu dan Allah da Annabi kai haƙuri.
To Ubangiji Allah ya kama ku. Kuma asirinka ya tono. Ke dama haɗin baki ne tsakaninku da shi ko? Domin ku kashe ni saboda dukiyata. Shi sanya kai kutu-kutu dole sai da na auri wannan yarinya.
A'a.
Ba laifi.
Ya zan kashe ɗan uwana. Uwa ɗaya uba ɗaya.
Ba kai ka fara ba, ba kan ka faro ba. Na saba da irin waɗannan abubuwan kuma ni abin ya zo a kaina yanzu. To ni tun da ta zo gidana dama ban yarda da ita ba. Allah kuma ya taimake ni, ya tona muku asiri.
Haba Alhaji, ya za mu yi haka? Ai,
Ka san rufin asiri ɗaya a wurinka?
Ba zan koma ba.
Daga yau, daga rana mai kamar ta yau.
Zan sake.
Kar ka kuskura ka sake dawowa na cikin gida.
Haba yaya.
Fita.
Haba yaya.
Mun yanke wannan hukunci.
Haba yaya magaji.
Wannan kenan.
Wani mu ɗaya mu ɗaya fa da kai.
Fita ka bar man gidan nan.
Daga nan ni?
Fita. Ba na ƙaunan ka nima tunda ba ka ƙaunata.
Uwa ɗaya uba
A kin ji abin da na faɗa ko? Fita!
Da Allah ka fita mana ha.
Zo ki wuce. Zo ki fita!
Bari in ɗauko gyale na to Alhaji. Kaya na bari in ɗauko
Ba abin da kika zo da shi cikin gidana daga ke sai zanen jikinki, wannan din ma na yafe maki, ki rufe gangan jikinki, fita ki bar gidana, guje!
Bari na ɗauki mayafi na to Alhaji.
Guje! In Allah bai kashe mutum ba, ba mai kashe shi. Ka gani ko? Ka gani ko? Abin da yake faruwa ne ga yanan ka gani da ba da haƙƙin mu ba ne ba, Ubangiji ya nuna mana. To ta Allah ba tasu ba. Ba abin da zai faru.
Daman kullum ina gaya ma ɗan adam ba abun yadda ba ne.
Duba dai ka gani. Duba ka gani.
Ba mutanen kirki ba ne wannan matan, ina gaya ma ba mutumiyar kirki ba ce.
Saboda muna tare da su zuciya ɗaya, shi ya sanya Allah ya nuna mana wannan bala'i. Idanunsu ya rufe, zuciya ba ta ganin komai sai sharri. Muka zo suka yi zancen nan a gaban mu suka kare. Ai baka ma sani ba. Ai magana ba ɗaya bace. Zo mu gani me a cikin ɗakin.
Ɗan gata.
Dan gata. Ya aka yi? Waye taɓa ka?
Ba wanda ya taɓa ni daɗi, kawai ni ba ni da kuɗi ne.
Asha. Baka da kuɗi? Ha. Ban da wannan ba wata matsala?
Ba wata matsala, ni matsala ta kuɗi ne kawai.
Baban kowa, laifinka ne. Ka san inda nake aje kuɗi a cikin ɗaki. Ba mai shiga ɗakin nan daga ni sai kai. Ban maka iyaka ba. Duk abin da kake so ka je ka ƙirga ka lale ka sa cikin aljihunka. Sai ka ji aljihunka ya yi nauyi ka fito. Amma ni abin da nake roƙonka dan Allah ka ji tsoron Allah. Ban so ka zauna cikin talauci tunda Allah Ubangiji ya hore mu. Ka gane ai. Banda asharare dan Allah dan Annabi. Amma duk abin da kake so ka je ka ɗauka.
To daɗi.
Kawo hannunka don Allah. Je ka dai ba don Allah. A menene ne? Me rayuwar duniya? La na tuba ni ina da kaman ka ne. Haba baban kowa, me yasa kake haka ne?
Ɗan gata.
Lafiya na ganka ƙofar gidana, me kaka?
Dan Allah kawu ka yawo, ka taimaka mu, wallahi yunwa nake ji.
Yunwa? Kana nufin abinci na zan ɗauka in baka? To na roƙi Allah, Allah ya sa yin wannan ta kashe ka. Ko ka manta cin mutuncin da kuka maka da ubanka ne? Sai yanzu da yake an ga dama ta samu za a biyo ni ko? To ba zan bayar ba.
Dan Allah kawu kai haƙuri. Komai ya riga da ya
Ya wuce a gurinka ba? Ai a guna ne bai wuce ba. Bari in gaya maka, idan ka kuskura na fito na same ka a nan sai na farfasa maka baki. Saboda haka Allah ya sa, Allah ya sa in shiga fito in same ka a nan, Allah ya sa ka tsaya ka gani ina zuwa.
Ɗan gata. Komai na duniya fararre ne kuma ƙararre. Wani na ga ya je da nisan kiwo an rufe ƙyaure. Wani yayi farin ido, wani yayi ja, wani na ga yayi
Mutum na wallahi yunwa nake ji.
Hayo.
kore.
Ai ɗaya
Na rantse ma da
Kalli ɗan gata.
muke da kai.
Kana nufin ba wayansu abu a cikin wannan aljihuna?
Wallahi ba komai ga ma ɗazu ma wai a gida wata ƙanwata aure na ƙwace guda ɗaya a hannunta ne ma.
Kai, amma kai tsaye taka ta kai tsaye mutum na.
Wallahi ba ko ƙwandala an yi mugun burok fa.
To ai ba kai kaɗai ba.
Wallahi an yi burok.
Allah ya sa dai mu dace kawai.
Amma a sabgogin rayuwar ne.
Ina alhamdulillah.
Ta gari fa ya ƙone fa.
Gaba ɗaya ba a magana.
Kai kaga da dai an warwasa da shauransa. Ha? Kai? Ga mutumin nan fa.
Huwa fa?
Awwal jobless.
Tura uwa wallahi mutumi na yagewa zan baka da shi.
A haba.
Allah wallahi. Wallahi yagewa zan.
A ya.
Wallahi yagewa zan.
Ai na ya mu wuce tana ai.
Ce mu wuce.
Sani! Salisu!
Sannu sannu ɗan gata,
Wai, me yake faruwa da ni ne haka? Naga kowa sai gudu na yake. Ok, saboda yanzu bani da kuɗi shi yasa ake guduna.
ɗan gata,
Ok, daman can soyayyar ƙarya ma kuke mun ko?
ɗan gata, ɗan gata.
Allah Kamal, kai haƙuri duk abin da na maka. Wallahi laifin sharrin shaiɗan ne, amma ina son ka, ba wai bana son ka ba ne.
Kada ki damu masoyiya. Na yafe miki dukkan abin da kika min. Kuma duk abubuwan da suka faru a baya ina kallon su ne a matsayin ƙuruciya wanda ake wa laƙabi da dangin hauka ko? Ba ko yana nufin kin haukace ba ne.
Allah ya sa mu dace. To yanzu ya labari?
Wani yayi farin ido, wani yayi ja, wani na ga yayi yau kore. Kalli ɗan gata, ɗan gata. Sannu sannu ɗan gata.
Awwalu ko ba Awwalu ba ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Awwalu, haka rayuwa ta yi maka?
Shi dama haka talauci yake.
Allah kai mana tsari da talauci.
Abin da zan ci wa ciki na gagara ta yake.
Subhanallah.
Kullum sai dai na sha ruwa.
Awwalu.
Na cika ciki na na kwanta na yi bacci. Na ma dama lokacin da nake cikin walwala da jin daɗi. Na taimakawa mutane da yawa. Na tausayawa talakawa. Ina da tabbacin cewa da yanzu Allah zai ci kaina. Sai dai kashi. Na bar gini tun ran zane.
Awwalu, na ji daɗi da kai nadama, kuma ka nuna cewa ka tuba ga Allah. Duk kuma abubuwan da ka yi a baya ka nuna cewa ba daidai ba ne. Yanzu ka gane gaskiya, ka gane a baya ka yi ɓarna. Na tabbata in dukiyarka ta dawo za ka yi amfani da ita daidai da yadda ake so, da yadda Allah subhanahu ta'ala yake so a yi amfani da ita. Awwalu, kuma sama maka aiki za ka yi?
Wallahi zan yi. Zan yi.
Dan ba ku wulaƙanta ni ba kai da mahaifinka. Kyautata mu. Awwalu, akwai kura ta ɗaukar ruwa, wato garuwa, da ake karɓar kurar duk sati a je a kai balance. Zan maka ƙoƙari in shige maka gaba a baka don ka dinga amfani da ita. Wala Allah in kai haƙuri, Allah sai ya da maka da arzikinka.
Wallahi zan iya. Ko da aikin da ya fi tura ruwa ma wahala, wallahi zan iya shi.
Iye?
Saboda in rufa kaina asiri in samu abin da zan ci wa ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana tsali da TLC. Awwalu, mu tafi in kai ka gurin nan.
Gata kowa yana santa, muna mutunta ta, gatan biri yana ɓata, ɗiyan shi ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata, baban shi ɗan gata, shi ɗan gata, ɗan gata. Komai na duniya fararre ne kuma ƙararre, wani na ga ya je da nisan kiwo an rufe ƙyaure, wani yayi farin ido, wani yayi ja, wani na ga yayi yau kore. Kalli ɗan gata, ɗan gata. Sannu sannu ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata.
Rayuwa tana daɗi, ashe ka ci duniya ɗan gata. Sannu sannu ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata. Gata kowa yana santa, muna mutunta ta, gatan biri yana ɓata, ɗiyan shi ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata, baban shi ɗan gata, shi ɗan gata, ɗan gata. Komai na duniya fararre ne kuma ƙararre, wani naga ya je da nisan kiwo an rufe ƙyaure, wani yayi farin ido wani yayi ja, wani naga yayi kore. Kalli ɗan gata, ɗan gata. Sannu sannu ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata,
Farida, baki gane ni ba?
Ni ban gane ka ba, waye kai ɗin?
Ɗan gata ne fa.
Ɗan gata kuma? Ni ban san ka ba.
Ɗan gata naki fa.
Kai dai to wallahi Allah ya yi ma na fuskanta kamar ka samu taɓin hankali. Ni za ka duba ka ce wani wai Farida?
Haba, Farida, Farida, Farida.
ɗan gata. Sannu sannu ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata,
A irin waɗannan ɗan gata ba a dakata tasu.
Haka ne.
Da aka saya hakan yayi, kuma gara da kace a bashi kuɗi hakan yayi. Ramatu! Ramatu!
Na'am Alhaji, kun dawo?
Eh, ya ake barin wajen nan ba kowa.
Sannun ku da zuwa. Oh,
Da kuma na abincin.
wallahi Alhaji an ɗan samu matsala da abincin. Teban ce da ɗan gata ya zaɓa, dama ba son warinta nake ba, to na je zan yi na ji amai yana ɗan taso min shine na kasa. Ɗan gata, ko za ka zaɓi wani abincin daban sai in ci.
Ok, dakata dakata, baki yi ba?
Wallahi teban ta gagara yi ne Alhaji.
Awo.
Dadi.
Kaji.
Ai shine idan in na zo ina mata abu, ka daina sa baki. Ba ta ji.
Wato abincin na gidana shine yake sa ki sai kina jin amai zaki ko?
Wallahi Alhaji dama tun da ba son warin ta garin nake ba ma shi yasa na yi ƙoƙari ne amma kasawa ne.
Teba?
Ita wallahi Alhaji.
Akwai wani gida a nan cikin ƙasar nan da ba ke?
ɗan gata,
Kinga, idan za ki je ki dafa, ki je ki dafa.
Ka zaɓi wani abincin ɗan gata sai in je in yi maka ko.
Ba ruwana kawai ki malama.
Za ki canza ne? Ai abin da ya zaɓan shine magana fa.
Ba za ki je ba?
Alhaji ka sa baki.
Za ki je ki ko ba za ki je ba? Ba ni da wani canji. Ɗan gata ya ce teba zan ci, teba za mu ci. Ko 'ya'yan hanjin cikin ki ne za su zazzago gaba ɗaya. Ki je ki mun teba. Ita za mu ci da ɗan gata. Za ki ko kina da shawara ne? Ɗan gata ka gani?
Shi yasa
Samun wuri ne zuwa bariki da uwa ita ta samu ma abincin turus gashi nan wurin kowanne, amma ka ji abin da ke faɗa ko?
ka san ɗan talaka bai iya samun guri.
Karki. Muje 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 ɗan gata kaji.
gata, ɗan gata, ɗan gata, baban shi ɗan gata, shi ɗan gata, ɗan gata. Komai na duniya fararre ne kuma ƙararre, wani naga ya je da nisan kiwo an rufe ƙyaure, wani yayi farin ido wani yayi ja, wani naga yayi kore. Kalli ɗan gata, ɗan gata. Sannu sannu ɗan gata, ɗan gata.
Gani kuka nake, na ji daɗi a baya na sake, yau gashi ni ne ke yin dakon rake. Ɗan gata gani kuka nake, na ji daɗi a baya na sake, yau gashi ni ne ke yin dakon rake. A baya na ji daɗi, yau ni nake ta ƙwalla, wa za ya tausaya min na kar na fara maula. Na ajiye daga girma na kai na fara talla, abin yana taɓar rai kai nawa babu hula. Ku zo ku tausaya da kar na sha wuya, kuka nake zahiri. Ɗan gata gani kuka nake. A da aka faɗa min shawara sai na ƙi karɓa. Giyar kuɗi da mulki ita ce nake ta kurɓa. Baba na yi macewa waza na je na raba. A yau na tabbata da can baya na yi kwaɓa. Ina ta tagumi jiki ya yo ɗimi na cikin garari. Na ji daɗi a baya na sake. Da na sani akan cike yarda ba a hanga. Ina da 'yan abokai zigar su har da ganga. Suna ta tanzara ni na yi wa mace barga. Sa'in da ba kuɗi a garin sun ɓace na waiga. Sun minni maguɗi gashi ban da 'yan kuɗi kamar an minni sihiri. Ɗan gata gani kuka nake. Dukan ƙarshe na daɗi wuya yake zamowa. Baba na bai faɗa min haka ba da na riƙewa. Kuɗi yake sakar min domin na yo kashewa. Na da ƙarami na mama na taimacewa. Wayo ni rayuwa na shiga damuwa. Waza ya ce da ni bari. Na ji daɗi a baya na sake. Migadi na gidanmu kasuwa ya je ya kai ni. Shi ne ya taimaka min baro ya sa a bani. Idan na tuna baya abin ga yayi muni. Sabo muka yi a can da ya gasa ma ya bar ni. Mai gadi ɗan uwa bashi da mantuwa yau ya cikan alkawari. Yau gashi ni ne ke yin dakon rake. A baya na yi tunanin ban iya cin gurasa. A yanzu kotun waya kwanza na iya cinsa. A duniya a bar tsoro sai a yau na amsa. A da ana faɗan ɗan gata zuma na lasa. Kullum sai sammako na zama ɗan dako. Kan ta min tambari. Ɗan gata gani kuka nake. Ina da ƴar budurwa a baya min yi ƙauna. Haɗuwar mu ta yi ta kuka ta ce gefe na zauna. Ta bani ƴan kuɗaɗe domin na fita ƙuna. Ta ce da ni na yi haƙuri kar na so maɓarna. Kukan farin ciki zamar baƙin ciki Allah ya kau da haɗari. Na ji daɗi a baya na sake. Ina ta sake-sake laifin nawa ne ne. Iyaye ko abokai na kasa ma na gane. Kumai na yau a can da su ce da ni daidai ne. Ina ga rayuwa ta mai da ni ɗan dako ne. A da ko baya ni yau me nake gani ga duniya a zahiri. Ɗan gata gani kuka nake. Na ji daɗi a baya na sake. Yau gashi ni ne ke yin dakon rake.
Rayuwar so a zo a saba rashin fahimta ake wa juna da a ce an fahimci waye zai baza a hana kewa.
Za a hana shi ba.
Sharewa ko da layi layi ko kan jini ba za a kula da ni ba. Tunda har an yi mun katanga ginin da ba za na tsallake ba. Hakuri da masoyata dole zan yi na sake lale. Na riga na sa raina ni da ke ba ma rabewa, sanda so ya kama kaina gashi yau za mu yi rabewa. Inda har an yi mun katanga dole kuka warabu zan kai, inda kai na har ana zaginta, ya Allah ka zara so da aranta. Rabbi ka bata wanda za ya riƙe ta, wanda ya fi ni kyan hali da nagarta. Ya ilahi ka baiwa Hajara mijin da ya san haki na aure, ya riƙe ta riƙon amana ta samu hutu da kyautatawa. Addu'ar da nake a kullum ya zamo ba ta sha wuya ba.
Na aminta soyayya ce farin ciki ranci na ina tana dace kan ci gashi na zauce.